To ke kina da ulcer, amma maimakon ki je Inganci.
Assalamu alaikum masu kallon mu, sunana Maimuna Aminu Abba. Kamar yadda muka saba, yau ga mu da mashahuri dakta daga Inganci Islamic Herbal Center.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, al'ummar Libya, Ghana, Cote d'Ivoire, Chadi, Cameroon da kuma gida Najeriya. Sunana Dr. Kabiru Usman Dada.
Wannan cibiya mai albarka ta tanadar muku maganin istimna'i, wato shine wanda zai wasa da al'aurarsa don biya wa kansa buƙata.
Yakan iya jawowa abubuwa kamar haka: saurin inzali da kuma low sperm, hakan yakan iya jawo rashin haihuwa.
A wannan dalili ne wannan cibiya ta mai tarin albarka sai nazari don binciko magungunan da za su magance cututtukan da suke damun.
Ina masu fama da sanyi kamar ɓangaren sanyin mara ko sanyin infection ko gloria. Ina masu fama da diabetes, ma'ana ciwon suga. Ina masu fama da liver hanta type A ko B ko C ko LCC, ma'ana liver cancer chronic. Ina masu fama da matsalar ciwon ido, wato hakiya ko yana ko glaucoma.
Kamar cutar HIV, wane irin tanadi al'umma kuka yi musu?
Allakanu malik allakanu allakanu fauka allakanu. Wannan ana shan su tsawon sati 6 ne in dai mutum yana da HIV, da yardar Rabbul Izzati zai warke.
Wa qad qala Nabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, hakika Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce wani kulli da'in dawa'u, dukkanin wata cuta tana da magani, dan haka babu sharadi ba ne da zai saka kamu da ciwo ba za ka nemi magani ba.
Domin ma anzalallahu da'an illa ma anzala lahu shifa. Allah subhanahu wata'ala bai halicci cuta ba har sai da ya halicci maganinta. Maganin mu ba mu ke ba, Allah ke yi, amma muna da sanadi mai ƙarfi.
Wannan cibiya ta ƙware wajen ba da magungunan haihuwa.
Walsa ko ta kai tsawon shekara 10.
Shin wani irin magani ni ya kamata a bani?
Inda a sha a tabbatar an ci abinci.
Lallai ingancin inganci ce, kar ku sake a baku labari.
Ga masu neman babbar ofishinmu, muna cikin garin Kano, a cikin Taraba Jalingo, kamar a cikin garin Maiduguri, a cikin garin Neja Mina.
garin Abuja, a jihar Sokoto,
Muna da babban ofishin Ingancin Islamic Herbal Medicine Center. Muna miƙa saƙonmu a duk inda kuke a faɗin duniya cikin aminci da mutuntawa.
Ku nemi Inganci Islamic Herbal Center.
Ƙasashe daban-daban mun zaga don ba da magani. Ku neme mu za ku samu sauƙi da yardar ilahuna.
Assalamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Kai. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Waye wannan da yake ta faman yin sallama?
Salamu alaikum.
Mutum yana ta bacci za a ɓata mai baccinsa. Hawa nake.
Me haka dan Allah kuwa? Yanzu in zo in tarar da gidanki kallafa. Ko baƙi kika yi suka zo suka ci abinci suka babbar miki a gurin ne?
Au, wakin zo kin samu baki ne?
Ha, ni kin ga ma fa ina fa ciki ina ta bacci ne ma sallaman da kike ta yi ne na ma yi tunanin wani ne ya zo yake ta faman min hayaniya sai na zo na samu ƙawata ce.
Ba na son raina hankali, nufi na kin yi baƙi ne suka zo suka yi dama-dama da nan gurin ko kwa dai? Me ya kawo wannan?
Yanzu meye wannan?
To yanzu wannan me mahallin su? Me ya kawo plate nan? Me ya kawo wannan? Me ya kawo flask kan kujera? Akan me?
Shayi ne fa da na sha na ci abinci na ji ba zan iya tashi ba na gaji bacci nake ji shine fa na je na kwanta fa na bar su a gurin. Kin ga yanzu dai zauna muyi.
Ina wajen zama? Ai ba wajen zama. Ki ga guri fa, ki ga fa kan kujera fa. Ni wallahi da na san zan zo in tarar da wannan ma wallahi ba zan zo gidan nan ba. Ke kin sani ni ba na rayuwa da ƙazanta. Ba na son ƙazanta.
Ke dai wallahi ƙawata kina da abun.
Wannan ba rayuwa ba ce, wannan ƙazanta ce. Ni wallahi ba na son rayuwa irin haka.
Ni fa kin ga fushi ma nake yi da ke. Tun da aka yi auren nan wai baki zo ba sai yanzu. Kuma kin zo kina ta faman yin faɗa.
Ai baki san uzurina ba, baki san dalilina ba. Allah ya baki haƙuri akan haka. Na wanke kaina ko?
Yanzu dai shikenan bari a tattara su a tafi. Ni kin ga Nazifi ma ban ma san ya fita ba wallahi. In mun tattara shi kenan dai ko.
Bari in tattara, don ba zan taɓa iya rayuwa. A kina da turaren wuta ai? Akwai turaren wuta?
Eh, wataƙila ban sani ba ko ya siyo? Sai dai in mun tattara in ya so sai a duba.
Kamanya baki sani ba ko an siyo. Matattara nan, matattara.
Ai yanzu sai abin da kika ce tunda kin zo kin ga dama yanzu dai mu tattara.
Sannu.
Allah ya sani an jarabe ni. Na yi matuƙar samun matsala.
Gaskiya dai kana cikin jarrabawa.
Raina ya ɓace ki. Doriya kawai nake yi.
Ai wato Nazifi dole ranka ya ɓaci.
Na fara nadama auren yarinyar nan.
Tun yanzu?
Allah sa yau aka ɗaura. Ya ba zan ji ba. Fi sabilillah ina cikin wannan halin. Gidanka abin da duk kake nema komai fa yarinyar nan fa bata iya ba. Sai na tsallaka boda. Sannan zan zo na samu abin da nake nema.
To ai na ga Nazifi kai fa kace lallai sai kyakkyawa. Nan muka yi ta gumu da kai duk ga ƙawayen matan mu nan masu ɗa'a kace kai sai ita.
Ai ba ka zuwa gidanka ba, ai ka tsallaka wani guri. Wani na waje ɓaci ba? Uban waye sai hana garin na ɓaci.
Duk wanda ya san ka in ya ganka yanzu ya san ka yi nadama. A ce gashi yanzu a gidanka baka iya samun nutsuwar da zaka karya sai ka fito waje?
Ni na rasa ma wai ya kai na aure yarinyar nan.
Ni kake tambaya? Lalle ne Nazifi. To sanda kai tsalle ka ce sai ita idan ka rufe waye?
Haka ne fa.
Kai da ka tafi neman kyakkyawa ai ka samo kyakkyawa.
Hafizu. Allah ya sa dai matarka ranta ba zai ɓaci ba. Ina muku sammako ga wani su kurɓe mashi shayi.
A'a ba ai kar ka wani damu ita ba abin da ya dami to me ma nata tare fa ta gama da kai.
A ai kar ta gani ta dafa mijinta shayi ni kuma na zauna ta kurɓewa shi yasa kawai kaga ai ba daɗi ko?
Kuma tunda baka da aminci a gidanka duk sanda kake da damuwa ka zo nan ai nan ne kake da nutsuwa ka zo kai abin da kake so kamar gidanka. Baka da matsala. Sha abin ka wallahi in bai isa ma a sa ta ƙaru.
A ba wannan gundume man biredi ina son kai shi. Wato akwai abin da zan yi.
A
A shirye nake fa.
kadda yi fa ai abin da ba za a zo kuma rai yana ɓaci.
Bari dai in gama ƙoshi. Zan yi maganin yarinyar nan.
Ai gara kai hani an ka ƙoshi da kyau sai mu ji daɗin shawara.
Sai na ɗau mataki a kai.
Ke wani dariya. Ai wallahi ƙawata ba zan ɓoye miki ba, ni ban ji daɗin a yanda na same ki ba. To me kika same ni ne? Me na yi? Kamar ya me kika yi? Gida kaca-kaca. Ai mijin kanshi ba zai alfahari da samun ki a matsayin mata ba. Mace kamata ya yi a ce ta san inda yake mata ciwo. Ta san fari ta san baƙi. Ya za a ki zo ki jibge kwanuka sai ka ce kin sa su a cikin sink na wanke-wanke. Kin cika ko'ina da su a falo har kan kujera. A ni wallahi ban ji daɗi ba, na ji haushi.
Ni fa kin san halina, kin san baccin nan in dai ban yi ba bana jin daɗi.
Bacci ai kafin aure ne. Kafin aure ne za ki yi wannan ƙafafan. Amma daga zaran an ɗora maka aure za ka yi bacci, amma in ka gama da buƙatunka, ka gama da buƙatun mijinka, ka gyara ko'ina na gidanka.
Shikenan sai in tashi in yi nan in yi wannan in yi wannan ba zan yi bacci ba wallahi.
Sai kin huta ko? To wallahi za ki sake da damanki.
Don ba kowacce mace Ubangiji yake ba wa daman mallakan miji kamar irin wanda kika mallaka ba. In har kika yi sake da damanki, za ki zo ki yi da na sani daga baya. Don wannan ƙazantar ba inda za ta kai ki sai ƙarshe da na sani.
To na gode.
Kin gode?
Yanzu dai ga shi nan dai na san kin ga yunwa ma fa na fara ji. Wa alaikum assalam.
Wa alaikum.
Manyan baƙi. Lafiya lafiya sa yake ci a gida?
Wallahi. Ya madam kuma?
Alhamdulillah.
To masha Allah. Sannu.
Sai yau.
Wallahi na zo ziyara da wuri mako.
Shi ne ka fita ko ka faɗa min ka fita, ina ma ka je ne?
Na je gidan Hafizu ne.
To, ƙawata, ni tafiya zan zo ne tunda mai gidan ya dawo.
To, tun daga yanzu?
A'a. A'a, ba za a yi haka ba. Ya daga zuwanki kuma saboda na zo za ki ce za ki tafi? Ni sai in koma ai. Ku zauna ku hira ku ta zumunci.
A'a.
Kin ga tunda kin zo yanzu ai kamata a ce kin ci abinci kafin ki tafi, daga zuwa sai tafiya.
Wallahi kuma dama bata ci komai ba.
Shikenan, bari in shiga kicin. Bari in shiga.
A'a.
Me?
Kicin?
Girki ce.
Mijinki ne yake miki girki?
To meye ne, ba soyayya bace ba?
Ya fita ya nemo sannan ya dawo ya zo ya miki girki kina kwance.
Me yake nemowa? Komai akwai a kicin ɗin nan.
Me ma zan dafa ne to? To ko in kira ta kar in je, na san halin ta yanzu ka je a dafa wani abu ta ce ba shi take so.
Komai da komai, duk abin da za a girka akwai shi a kicin.
Komi da akwai a kicin ɗin daga gidanku kika zo da shi ko shi ya nemo?
To meye, kin ga komai ni dai a kicin ɗin na samu. Kuma tun da na zo bai fita ya je neman kuɗi ba ko me, kawai abinci duk abin da kike so za ki samu.
Yanzu da ya fita ina ya je?
Ba ya faɗa miki gurin abokinsa ya je ba? Kina ji da na tambaye shi ya ce gurin bayi da wajen zuwa.
Amma dai yana aiki, yana aiki ai ba ci ma zaune ba ne ko? Ba a haka ya same su ba dai ko? Ba zuwa ya buɗe gidan ya buɗe store ya ga shinkafa ya ga taliya ga wannan ba. Asma'u, ki wa kanki faɗa.
To ni ko meye ne ma na san meye, tun da ni dai a kicin ɗin na gani, kin ga a kicin ɗin zan ce na same shi.
Rashida, ki wa kanki wannan abun ba inda.
Ina za mu je? Ina za mu je ne kina ta ja? Me ya faru Asma'u?
Wai mijinki shi yake miki girki?
Asma'u, wani abu ne dan ya min girki? Ba wani abu ba ne. Ai soyayya ce. Me dan miji ne ya min girki, dan Allah kar ma ki ɗaga baki har ma ya ji.
A'a, dole in faɗa miki. Dole in faɗa miki wannan magana gaskiya Rashida. Saboda ni ba zan ga gaskiya in take ta ba. Kin san Allah, in dai ba za ki gyara wannan abun ba, wallahi daga yau ba za ki ƙara gani na a gidan.
Asma'u, so kike ki tona min asiri a ke tona.
Ba wai zancen magana tona asiri ba ne. Ha, ya sa mijinki ya tsaya yana miki girki?
To kin ga Asma'u, ke kiran da baki sani ba. Kin sani ko a gida ma ni ba abin da na iya. Antin mu tai tai ta koya min girki ni in ki, kin sani kasala ta da bacci ba na yadda ni, wallahi Asma'u, ba abin da na iya to shi yasa ba na so in yi abinci ya kasa ci, kawai na mai dabara ba zan iya girki ba, shine idan ya yi sai mu ci. Kin ba shi ne ba wai wani abu ba ne.
Dama dariya yake miki, ake faɗa sai ki dariya ko a jikinki.
To meye ne?
Kina ji? Yanzu abu mai yiwuwa. Ni mu shiga kicin ɗin ni da ke. Zan nuna miki yadda za ki.
Ba dai wahala.
Kin ga? Kin san ni ba farin sani ba. Kin san ni sarai. To,
Shi kenan. Yanzu bari in je in ce mishi. To me ma zan ce mishi ba kicin?
ki ce mishi ya tafi. Ki ce mishi kawai ya fita. Ko ki ce mishi ya je shi miki wannan. Tunda kin maida shi mijin aure.
Ba fa mijin aiki ba ne ba, dan kawai ya min shi ne ya zama mijin aiki. Bari in je in faɗa masa in ya tafi sai ki nuna min kafin, kuma in ya dawo na fi so ya tabbatar da ni na yi girki. Ko? Na gode.
Ni wallahi ban san yaushe wannan ta zama wata birtantana haka. Girki ba za ki girka wa mijinki ya ci yana santi yana yaban ki ki samu lada ba? Sai dai ki wani rashi a garke ga rashida.
A'a, ka ce kai ka kawai shigowa kai kicin ɗin kai sagage ka tsaya. Ba abin da ka ma fara ma yin alamun ko wutan ma baka kunna ba, baka kunna gas ɗin ba.
Ke dai ba miki gwaninta. Jira nake ki zo ki faɗi me kike so a dafa.
To shikenan, yanzu ka ma san me ya faru? Ba dai girkin nan ba ne ba. Yau dai an hutacce ka. Ni ka bar min girki na, aiki na ne, yau dai zan yi girki.
To yau zan ci girki?
Yau za ka ci girkin amarya, kawai ka koma gurin abokin naka nan da ku je ku ta firanku ku ta firanku na zamani mai wuta ɗin me ma kuke yi oho, kafin ka dawo in Allah ya yarda yau za ka samu na sharɓaɗa maka sharɓeɓen abincin da kake so. Idan ka ci abincin nan yau sai ka gaya min gaskiyan asalin sunanka.
A'a a'a, alhamdulillah ala zalika, yau zan ci girkin amarya. Ka amma na ji daɗi.
Allah ya ci.
To amin.
Shikenan dai ƙorafi ya ƙare. To a gaida gida.
Kana us.
To na sake koma. Bari in kira ta to.
Ai bari in gaya maka, sako ne da bai kamata in abin da na ba, shi sa na fito in gaya maka daga dukkan alamu matsala ta kusa ƙarewa.
Shi yasa na gan kai wasai kenan cikin walwala.
Yau ai dole ka na walwala.
To me ya faru haka?
To ai in gaya maka, Asma'u ce ta zo. Asma'u ƙawarta.
Ok, ah, yau ta zo gidan?
Yau ta zo.
Ikon Allah.
Asma'u ta zo gidan nan, in gaya maka yanayi dai ya fara canja. Magana ma da ake yanzu. Ai yau dai cewa aka yi na fito na zo na gama uzurruka na kan na dawo an gama girki.
Ikon Allah. To ina jin ko Asma'un ta zo ta ɗan kai, lallai dai yau dole in ganka wasai.
To ai da na san da wannan matsalar ma da tintin ma Asma'u da zai na kirawo. Kaga inda yanayi ya canja gabaki ɗaya.
Masha Allah.
Komai normal, yanzu magana ake yau fa zan fara cin girkin amarya.
Gaskiya na taya ka murna.
Ai dole a taya ni murna.
Na ji ai ba dan wannan kai ne karo na farko ba da ni za a ci wannan girkin.
Yaran bara ɗan da na tukuna in ci in suka kuma daga wani.
Yau eh.
To kuma daga ina ni dai ake ban to.
Mutane ne?
Eh mana. Assalamu alaikum. To kar da har an gama. A to alhamdulillah ala zalika ga nan. Bari in koma sun kira shi.
An kira? To wai ba ma za ka shiga cikin ba kenan.
A'a to me zan ce ne kuma? Dama me ke kani gidanka zo mu shawara kuma dan samun zuwa jikina.
Eh to.
To tunda kuma ga abinci ya sama gidana sai mun yi magana.
Gaskiya ne. To ba laifi.
To godiya.
Sai mun yi wa. Ina.
Wallahi ƙawata na gode.
Abinki ai dole in ci tunda kuɗin haya ta ya ƙare.
Ban gane kuɗin hayanki ba, kamar ya kuɗin haya?
Gida tunda ba naka ba ne, in ka zo ai dole ka tafi ko?
Ki dai wallahi ba ki rabuwa da abin dariya.
To yanzu dai ƙawata, kin dai ga yau girki an gama shi. Kar ki kuskura ki nuna mishi ba ke kika yi girkin nan ba. In ya so gobe alabashi sai ki kwatanta kusan yadda kika ga mun yi girkin. Kin gane? Sai ki mishi. Da haka da haka da haka sai hannu ya faɗa. Lafiya lau.
Na gode ƙawata sosai da shawara.
Sai kuma ki samu ki wanka.
Wanka kuma? Haba, na ga lokaci ya ƙure, yanzu yaushe zan yi wanka?
Wallahi lokaci bai ƙure ba sai buga kike.
Kai haba ƙawata.
Allah wan ki dai shi samu ki ga gumi ga aikin girki ga mai tsokanar ki nake a gida.
Shikenan.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wa alaikum assalam.
Ni da na zo sai in yau da na zo sai in ga za ta yi. Ikon Allah.
Shikenan, ka shiga ciki akwai abincin ka na ajiye sai ka ci.
To masha Allah. Muna godiya da ziyara ƙwarai da gaske.
Ba komai.
Masha Allah.
Bari in raka ta.
To aje a sau a gaida gida.
To na
Bari in raka ta.
To ba laifi.
gode sosai.
To gaida gida, Allah ya kiyaye.
Na gode.
Yau ba za ka fita ba kenan.
Ai matsalar Nazifi ce take damuna yanzu haka, shi fa ya tsaida ni cewa zai zo gidan.
Shi kan kullum abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Kullum a abu ɗaya ake.
To gaskiya Nazifi yana cikin damuwa. Tunda kin san yadda gidan shi yake tafiya, ke kanki za ki tausaya masa.
To daman shi ne ya kai shi auren wannan matar.
Ƙaddara mana.
Ƙaddara? A'a, ba maganan ƙaddara wallahi.
To banda abinki, bawa yana gujewa ƙaddararsa ne?
Wannan ba ƙaddara ba ce.
To in ba ƙaddara ba yanzu da Allah in tambaye ki. Nazifin nan fa duk ya girme mu ba sa'an mu ba ne. Amma tun a da duk sanda muka yi aure mun yi da shi ya aure ya dage shi sai ya falle ya karta kala. Ki ga sai gashi sai yanzu an zo an karta kala kuma tana ta karta mai wuta. Har yanzu ya kasa jin daɗin zaman auren.
Ni kan to wai babu yadda za a yi auri Sakinan ne? Sakina fa tana son shi sosai. Kuma duk abin da ya sa Sakina za ta yi mishi, abin da baya so za ta bari. Ya ƙi ya aure ta ya je ya auri ƙyalƙyal banza.
Ke kike ganin ƙyalƙyala banza, shi ya san me ya gani.
To yanzu ba gashi nan yana cin wahala ba.
To amma dai tunda an riga an yi kin ga yanzu ai ƙoƙari za a yi a ga ina matsala take ya za a yi a gyara.
Ni kan gaskiya na gaji da lamarin Nazifin nan. Na gaji. Kwata-kwata ba a bani wani lokaci na. Yau kana can shi gobe yana nan, yau kana can gobe yana nan, na gaji gaskiya.
To ki yi haƙuri, abin da za a yi dai ke ma ki san yadda za ki ba da gudunmawa a gyara matsalar tasu. Komai lokaci ne. Ke ma ki ba da gudunmawa wajen yadda za a yi a daidaita tsakaninsu da matan nan. In ma wata matsala ce a magance ta. Kina ganin yadda ni kaina ake ta wahal da ni, yau ina gidan shi gobe yana gidana, kullum mu ta sakarabtu akan abu ɗaya ya ƙi ci ya ƙi cinyewa.
Gudunmawa ta ya aure Sakina.
Ƙara da ɓankwalo kenan.
Amma kuma ai zai samu zaman lafiya.
Ni ma na sani kuma na faɗa masa shine kuskuren da ya tun a farko.
To me idan ya ƙaro wata?
To amma yanzu a bari ta hannun ta nuna mana sai je ƙaro wata. To amma dai bari mu haɗu da shi za mu tattauna mu ga ya za a yi. Amma dai wannan matar ta gidan shi yanzu a ce zai ƙaro wata. To ai ina jin ɗan ragowar nutsuwar tashi sai an neme ta an rasa.
Wai ni kan tambaye ka. Menene kyau?
Me kyau? To banda abinki wanda ya je neman kyakkyawa ya aura ai shi za a tambaya me kyau ko?
To ni ina da kyau.
Ke yanzu banda abinki har kya tambaye ni kina da kyau? In ba ki da kyau na lallaɓa in buge maza in ɗauko ki. Ai sai da na ƙalƙale ni ma na zaɓo tawa kyakkyawar. Shi ma ba gashi ta ba. Ya gaskiyar kenan.
Banda daɗin baki.
Haba ba kya ko ba kya duba madubi ne? Kamo ta nan kamo ta.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Rashida.
Kai, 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 haba Nazifi.
Haba Rashida.
Haba Nazifi. Wannan kana shiga min hakki wallahi.
Kin yi kwanciyar Rashada tun asuba nake tashin ki tsakani da Allah. Ki tashi ki sallah. Na tashe ki, na tashe ki, na tashe ki da na dace na zo in tarar da ke kin ci gaba da bacci. Na fita na je masallaci har na gaji da lazumi na dawo. Ina da matsala. Idan na farka daga bacci in na yi awa ɗaya da tashi yunwa nake ji. Kuma na ga al'amuran na an riga an saita su jiya. Kamata a ce yanzu kin tashi kin dafa mana abincin da za mu zo mu karin kumallo. Ga gari har rana ta leko. Kin ki fitowa.
Yaushe garin ma ya waye kuma ban yi sallah ba.
Ni yunwa nake ji, ya za a yi?
Yunwa. To ba ga can abinci sauran na jiya a kicin ba, ka je ka ɗunɗuma, in ka ɗunɗuma ni ma zan ci don wallahi yunwa nake ji ni ma.
Ban gane ba. Da sanyin safiya kwantai za a ci?
Ka ji Nazifi, to ba abinci ba ne ba?
Ya kike haka? Rashida, wai kina zaton kin warke fa? Har yanzu kenan ana nan a tsarin na baya? Yanzu ya batun sallar kin yi?
Kuma yanzu ni kaga kaina ma ciwo yake, kuma in ba abincin nan na ci ba kaga sallan ma ba iya ta zan yi ba.
Kina nufin kenan biki sallar ba? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya za ka riƙa zama da ƙato a gida ba ta sallah fi sabilillahi. Gaskiya ni zaki bani matsala. Haba Rashida, a ji da matsalar ki manta waɗancan abubuwan kuma sallah abin da ya kawo ki duniya. Ba zan iya kare ki ba a ranar lahira aka turmutsa ki a cikin wuta ba yanda zan yi zaro ki. Biki sallah ba. Kuma kina sane da lafiyar ki. Haka za ki shiga.
Haba Nazifi, ya za a yi ka dinga wannan maganan? Ai zan tashi in yi sallah, ni dai yanzu ka je ka ɗunɗuma abincin nan Allah in ka ɗuma ka rage min, ka ji Nazifi.
Gaskiya akwai matsala mai girma.
Nazifi in ka ɗuma ka kira ni.
A'a,
Me za ki ke? Me ya faru? Zulaihat, me ya dawo da ke gida a mazauninki da babbar ƙawar amarya? Kuma rai a ɓace.
Ba dole raina ya ɓaci ba. Ki duba irin kuɗin da na kashe na haɗa kayana na kwalliyan jikina, sai in je in ga mai raba leman gidan bikin atamfanta ya fi nawa ƙyalli.
Ai dama na gaya miki, ki canza kantin da yake siyayya, amma kin kici. Ku ne ciyawa ba ta ka da ku sai yayyaɗi.
To yanzu ina zan dinga siyan kaya masu rahusa da inganci bisa amana?
Wannan sai ARA Daddy Textiles. Kun gani? A ARA Daddy Textiles nan ne za ku siya lesi da shadda, atamfa, abaya, jaka da takalmi, kuma ku haɗa kayan lefe aji-aji, kuma za ku iya tara lefenku a hankali ana rubutawa ranar ɗauka sai ku ji daɗi cikin aminci, ba cuta ba cutarwa.
La, ai Ali Rabi'u Ali ne, na san shi.
Ai ba kaɗai a fim dama ya tsaya ba. Dama tun can tsohon ɗan kasuwa ne, yanzu ma haka maganar da nake miki tsinyar ɗan kasuwa ne, za ki iya garzayawa ki je wajensa. ARA Daddy Textile yana nan a shago mai namba 1 'yan hula daura da masallacin Ganduje a kantin Kwari da ke Kanon Dabo. Za ku iya zuwa kai tsaye ko kuwa ku sa oda na dukkanin abin da kuke buƙata. Ya zo har ɗakin ku da yardan Allah. Ku neme mu a nambobin waya kamar haka: 08096822711.
Ai ko yanzu zan garzaya in je in siya kaya a gurin shi. Na je ya fara maganar ustazancin na ya ce ya Zulaihat.
Dama ina.
To ke kina da ulcer amma maimakon ki je inganci.
Assalamu alaikum masu kallon mu, sunana Maimuna Aminu Abba. Kamar yadda muka saba, yau ga mu da mashahuri dakta daga Inganci Islamic Herbal Center.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu al'ummar Libya, Ghana, Cote d'Ivoire, Chadi, Cameroon da kuma gida Najeriya. Sunana Dr. Kabiru Usman Dada.
Wannan cibiya mai albarka ta tanadar muku maganin istimna'i, wato shine wanda zai wasa da al'aurarsa don biya wa kansa buƙata.
Yakan iya jawowa abubuwa kamar haka: saurin inzali da kuma low sperm, hakan yakan iya jawo rashin haihuwa.
A wannan dalili ne wannan cibiya ta mai tarin albarka sai nazari don binciko magungunan da za su magance cututtukan da suke damun.
Ina masu fama da sanyi kamar ɓangaren sanyin mara ko sanyin infection ko gonorrhea. Ina masu fama da diabetes, ma'ana ciwon suga. Ina masu fama da liver hanta, type A ko B ko C ko LCC, ma'ana liver cancer chronic. Ina masu fama da matsalar ciwon ido, wato hakiya ko yana ko glaucoma.
Kamar cutar HIV, wane irin tanadi al'umma kuka yi musu?
Allakanu malik allakanu, allakanu faukan allakanu. Wannan ana shan su tsawon sati 6 ne in dai mutum yana da HIV, da yardar Rabbul Izzati zai warke.
Wa qad qala Nabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, hakika Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce wani kulli da'in dawa'u, dukkanin wata cuta tana da magani, dan haka babu sharadi ba ne da zai saka kamu da ciwo ba za ka nemi magani ba.
Domin ma anzalallahu da'an illa ma anzala lahu shifa. Allah subhanahu wata'ala bai halicci cuta ba har sai da ya halicci maganinta. Maganin mu ba mu ke ba, Allah ke yi, amma muna da sanadi mai ƙarfi.
Wannan cibiya ta ƙware wajen ba da magungunan haihuwa.
Walsa ko ta kai tsawon shekara 10.
Shin wani irin magani ni ya kamata a bani?
Inda a sha a tabbatar an ci abinci.
Lallai ingancin inganci ce, kar ku sake a baku labari.
Ga masu neman babbar ofishinmu, muna cikin garin Kano, a cikin Taraba Jalingo, kamar a cikin garin Maiduguri, a cikin garin Neja Minna.
garin Abuja, a jihar Sokoto,
Muna da babban ofishin ingancin Islamic Herbal Medicine Center. Muna miƙa saƙonmu a duk inda kuke a faɗin duniya cikin aminci da mutuntawa.
Ku nemi Inganci Islamic Herbal Center.
Ƙasashe daban-daban mun zaga don ba da magani. Ku neme mu za ku samu sauƙi da yardar ilahuna.